Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na biyu. Baba, mun gama saka kayan, wai ku fito. Abubakar ya leƙo yana gaya mishi. Ya kalli ya tasa, ya ce da ita su tafi. Ita kuma mata ya ce mata sai sun dawo, ya juya ya fice. Ta saki hannun Firdausu tana mata rakiya zuwa ƙofar gida tana ta zuba addu'o'i. Sai yaƙe take na ƙarfin hali da ita kaɗai ta san yadda take ji. Ta san dole wata rana za su rabu, amma bata taɓa tunanin ta silar karatu ba ne. Ta ɗauka aure ne kawai zai sa su ɗau watanni ba su saka junansu a ido ba. Ta ji kamar ta saki 'yar jinjira mai tatata a cikin gari ne, ita kuma ta koma gida. Idan lokacin Amina ne, ko ta fi gudana ce, ba za ta bar garin Kano da sunan karatu ba. A cikin mota kuma muryar Sani da Malam Sha'ibu kawai ake ji suna ta hira. Firdausu da yayanta Ismail da take bi kuwa suna baya suna kallon wani fim ɗin Indiya mai fassara a ƙasansa. Ba su samu sakewa sosai ba, saboda katifarta da bokita da bargon da ke zaune a gefensa a bayan motar. Suka tsaya a gidan mai, Malam Sha'ibu ya bada kuɗi aka cika motar da mai suka hau titi. Ko da suka shiga garin Zaria, Malam Sha'ibu shi ya dinga nuna Malam Sani direba hanya tiryan tiryan har bakin ƙofar hostel ɗinsa da ta samu. Babu inda bai sani ba da ya danganci Firdausi, tunda shi da ita suka dinga zirga-zirgar registration. Sau ɗaya ne ta zo da Abubakar, shi ma ƙarashe ne. Sani ya sami gefen hanya ya aje motarsa ya kashe. Su kuma suka fito aka so mu fito da kaya. Makullin ɗakinsa yana hannunta, da aka kai tsaye ta ɗauki bokita da tsintsiya da buta da roba wanka ta shiga domin kaiwa. Ɗakin nasa a buɗe yake, da haka ta shiga da sallama. Wata ta gani zaune akan gadon ƙasa, wanda shi kaɗai aka sa wa katifa. Ta gaishe ta, ita kuma ta amsa. Ta aje katifa ta a tsakiyar ɗakin, ta kalli wacce ta samu a ɗakin ta tambaye ta inda za ta ajiye kayanta. Wannan na saman wata ta kama, ki zaɓi kowanne a nan. Da sauri ta ce ta zaɓi na ƙasa. Tana ta tunanin dama ta ina mutum zai fara hayewa sama. Ita bata ga tsani ba, balle ta ce. Ta ce mata za ta ɗauko sauran kayanta. Sai da ta kai duka kayan ɗakinsa da ke hawa na farko, sannan ta sako don yi musu sallama. Mahaifinta ya mata nasiha da addu'o'i, sannan ya shiga mota ya barta da ƙwalla fal idanu. Har guda ɗaya na sakowa, ta yi saurin sharewa. Ismail kuwa ya mata gwalo yana ɗaga mata hannu, ta yi murmushi shi ma ta ɗaga masa hannu. Zuwa azahar har ta saba da Debora da ta tara a ɗakin. Ta ba ta aron maka ta rubuta FS bayan ta taimaka mata ta karta waɗannan harfan a jikin bokitin. Ita Debora shekarar ta biyu kenan a makaranta. In kin yi sallah ki zo sai na raka ki ki siyo kero ki haɗa da shan ki sai kayan miya. Kwatancen masallaci Debora ta mata da kenan cikin hostel ɗin Kun Amina, kasancewar bata zo da abin sallah ba balle ta yi a ɗaki. Suka kulle ɗakin suka tafi kasuwa da kuɗaɗen da abbanta ya bata kafin ya tafi. Akwai kuɗi a akaunt ɗinta da Abubakar ya raka ta ta buɗe. Wannan sai kuɗin hannunta sun ƙare za ta ɗebo. Akwai wanda mama ma ta bata. Kalanzir kawai ta saya sai ganyen salak da tumatir, dan tana da soyayyar miyar da aka yi mata aka saka mata a ƙaramin bokiti. Ko da suka koma ɗaki, wata suka tara a ciki ta yi ɗare-ɗare a gadon Firdausi. Suka yi mata sannu. Kafin su kwanta bacci, za ka rantse cewar dama Firdausi, Debora da Kaltume sun san junansu tuntuni. Ita ma Kaltume sabuwar shigowa jami'ar Baba Ahmadu Bello ce. Zuwa lokacin ta yi waya da 'yan gidansu tana ba su labarin 'yan ɗakinsu. A nan hankalin iyayen nata ya ɗan kwanta jin babu wata damuwa. Mahaifinsa Malam Shafi'u mai suna Abubakar haifaffen ɗan garin Wudil ne, inda ya fito daga gidan sarkin ruwa na garin Wudil. Matarsa Amina ita ma asalin 'yar garin ce. A nan garin Wudil ɗin suka yi rayuwarsu, inda ta haifi yara ɗaiɗai har guda 13. Mijin nata ya mutu ya bata da 'ya'ya bakwai. Bata zauna ba ta shiga saye da sayarwa, don ta ga ta riƙe marayun 'ya'yan, duk kuwa danginta da namijinta ba su yada ita ita da yaran ba. Kowa yana iyakacin bakin ƙoƙarinsa. Ɗaya bayan ɗaya 'ya'yan Amina guda bakwai nan suka dinga mutuwa, sai da suka rage ƙwaya biyu tak. Malam Sha'ibu shi ya fara wuce shekara 16 a cikinsu, sai ƙanwarsa Maimuna da ya ba shekaru kusan 6. Idanun Amina suka mutu saboda kukan rashin da ta sha a rayuwarta. Ba ta yi zaton za ta tsira da 'ya'yan da za su binne ta ba, saboda yadda suka dinga tafiya babu ciwo, sai dai a waye gari rai ya yi halinsa. Ba ta damu da maganganun da ke ta yawo a cikin garin nasu ba. Wasu sun ce tsafi take yi da su, wasu sun ce ita maiya ce. Maganganu dai kala-kala har wanda hankali ba zai iya ɗauka ba. Shu'aibu na kammala karatun sakandare ya haƙura, ya mai da hankali wajen taimakawa mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa.
Maimuna na kammala karatunta ta auri wani saurayinta ɗan Bauchi. Suka haɗa mata abin da za su haɗa mata suka kai ta gidan miji. Sai da Maimuna ta haifi Musa wanda suke kira da Amir, da Sha'aibu wanda suke kira da Yaya. Sannan Sha'aibu ya yi aure, ya auri Zainab ‘yar Gwarzo. Ya ɗauki mahaifiyarsa daga garin Wudil ya dawo da ita gidansa da ke Sabon Titi saboda raunin ganinta tana buƙatar mai kula da ita. Aure bai shekara ba suka samu ƙaruwa, ɗa namiji da ya mai da sunan mahaifinsa Abubakar. A tsarin Malam Sha'ibu shi baya ɓoye suna, saboda haka kai tsaye dukkanin 'ya'yansa ake kiransu da sunayensu na yanka. Bayan Abubakar suka sami Ismail, Firdausi, Muktar, sai auta Amina. Mahaifiyar Malam Sha'ibu takwararta ce kawai bata gani ba a 'ya'yan ɗan nata. A rayuwar Malam Sha'ibu ya yi sana'o'i da ɗan dama, amma wanda ya daɗe yana yi shine aikin kamfani. A yanzu haka a wani kamfanin shinkafa yake aiki. Daga safe zuwa la'asar yake yin aikin nashi ya koma gida, sai kuma sana'a fata da yake ɗan taɓawa. Abubakar ya yi diploma ɗinsa a matan fada inda ya karanci lissafi, amma yanzu kasuwar Wambai yake zuwa, yana shagon wani Alhaji Aminu a unguwarsu wanda yake dila ne na atamfofi, musamman Inyamurai da kuma na Kotono. Yana samun alheri ba laifi, dan kuɗin da zai kashe ba sa gagararsa, sannan yakan ɗan rage wa mahaifinsa wasu abubuwan. Yana son karatu ya samu digiri, amma admission ɗin ne bai samu ba. Ismail kuma yana level 2 a jami'a da ke Wudil, yana karanta kwamfuta. Idan baya makaranta, to yana wani internet cafe da ke unguwarsu yana aiki. Firdausi ita ta samu gurbin karatu a jami'ar Ahmadu Bello, za ta karanci biology education. Mai bi mata kuma Muktar yana SS1, yana ɓangaren arts. Auta Amina da ke shekaru 6 tana primary 1. Ko da suka kashe fitila domin yin bacci, sai Firdausi ta ji kewar gidansu. Yanzu haka da suna kwance a ɗaki ita da Amina a kan gadonsu. Ta ji ƙwalla ta cika mata idanu har ta gangaro ta gefen kunnenta. Ta yi sauri ta share hawayenta kar 'yan ɗakinsa su ji tana kuka, ƙila ba su kai ga baccin ba su ma. Tana nan bacci na shirin kwashe ta, ta ji wayarta da ke ƙarƙashin fulo ta yi vibrating. Ta ɗauki wayar wacce ta mamansu ce aka bata ta taho da ita, don da tana browsing ko ba komai ta ɗan yi amfani da ita idan an ba su assignment. Saƙo ne daga masoyinta. Ki yi haƙuri ban kira ba throughout. Ina shirin dawowa ne. See you soon. I love you.
Tana SS1 ta buɗe account a Facebook, ko ta ce Hauwa ta buɗe mata. Kusan rabin 'yan ajinsu a lokacin suna da Facebook account. Ba su da aiki sai zancen Facebook. Ita ba ta ɗora a ka ba, saboda ta san ba ta da babbar waya ko laptop da za ta buɗe da shi. Ba ta ma da wayar gaskiya a lokacin. Rana wata Alhamis ce, tana zaune a tsakar gida tana taya mamatan kaɗan garin tuwo da yamma. An yi hutun Islamiyya, saboda haka bata je ta Hafiz ba. Hauwa ta shigo, ta gaishe da mama ta shige cikin ɗaki. Hauwa kamar 'yar gida take saboda tare suka taso a unguwar. Makaranta kuwa tun firamare suke aji ɗaya. A kan gado ta same ta a kwance tana danna wata waya. Hauwa, ina kika samu waya? Ta janyo filo ta ƙara da wanda ta tada kai da shi kafin ta gaya mata ta ummanta ce. Ni ma na buɗe wannan Facebook ɗin. Gashi har na tuttura friends request. Firdausi ta leƙa wayar, bata gane komai ba. Da haka ta kwanta kusa da Hauwa ta janye ɗaya filon da Hauwan ta ƙara ita ma ta tada kanta. Tsaki Hauwan ta yi wanda ɗabi'a ta ce, ta ajiye wayar ta zauna. Firdausa ta ɗauki wayar tana kallon screen ɗin. Ita kuma Hauwa ta duƙunƙuno filon don ya mata tudu ta ji daɗi. Ɗauko wayar mama ke ma na buɗe miki. Email kawai zaki sa sai wasu information. Allah ya sa ya Abubakar ya buɗe mana da yanzu muna nan mun fara dire-dire. Da sauri Firdausu ta fita ta ce mama ta bata aron wayarta. Sun ɗau lokaci sosai kafin aka samu aka buɗe mata account ɗin. Dan sai da aka fara kiran sallah magariba aka gama. Ana Hauwa ta yi sallah sannan ta wuce gida. Firdausu kuma ta hau tura wa mutane friend request, yawanci 'yan ajinsu ne. Wani zubin takan ɗan manta ma da Facebook ɗin, don bai yi mata sosai ba, da kuma lamarin data. Yawancin hirarta da Hauwa ne, shi ma bayan isha kafin lokacin bacci, don tana da baccin wuri. Da wuya ta kai 10 na dare idanunta biyu. Ba za ta iya tuna ko ita ta tura mishi friend request ba, ko shi ya tura mata. Amma ta ga ya turo mata hi. Ta amsa mishi da hello kafin ta tafi kallon profile ɗin shi. Ashraf Mustapha. Wani hoto ne na shuɗiyar mota da bata san wace ƙira ba ce, don ba Honda ba ce ko Toyota, sannan ba Peugeot ba ce. Ta shiga wajen hotuna ta ga hoton wasu samari guda huɗu, sai kuma na wancan motar. Ta koma ta kalli samarin da kyau kamar za ta iya gano Ashraf ɗin a ciki. Ta ji kamar wani abu ya mata yawo a cikin cikinta.
Kafin sati ya zagayo, Firdausu ta tsinci kanta suna yawan gaisa da Ashraf ɗin, suna hira ta Facebook. Da sa a garin Abuja suke da zama, sannan yana da shekaru 20 da kusan 2. Ya samu gurbin karatu a nan University ta Abuja, yana karanta sociology. Ita ma ta gaya mishi shekarunta, sannan ya san ta shiga SS2 da kuma garin da take. Ya buƙaci ta bashi lambar wayarta, ta ce mishi ba ta da waya, amma ta bashi ta mama. Nan da nan ya kira wayar, ta yi sauri ta amsa saboda kar mama ta jiyo ƙarar wayar. Ta shiga can ƙuryar ɗaki. Ba su jima suna hirar ta waya ba, don ba ta iya sakewa ba kwata-kwata. Ba ta taɓa tsayawa da wani namiji da sunan soyayya ba. Akwai dai abokin wanda Hauwa za ta aura, ya nuna yana son ta, ita kuma bai mata ba. A nan unguwar tasu ma akwai ɗan gidan liman da yake mata aike, amma ba ta fita. Sai kan yi waya jifa-jifa ita da Ashraf, amma chatting ɗin ya fi yawa. Ya fito mata a mutum, ya ce mata shi yana son ta kuma ta ba shi dama. Har take gaya babbar ƙawarta Hauwa. Haba ko kefa, Allah sa a yi mana candy marriage ɗin tare. Firdausu ta yi dariya, ke dai da wannan candy marriage ɗin naki Hauwa. Son aure kamar me? Idan ban so aure ba me zan so? Karatu, ta ba ta amsa. Na yi a ɗakin miji. Firdausu ta jinjina kai. Ke dan Allah Umma ba ta burge ki? Tana saka uniform ɗinta ta fita aiki. Idan wata yayi ta ɗauki albashinta. Kuma komai kike so yi miki take da kuɗinta. Tana burge ni mana. Ita ma ai ɗakin mijin nata ta yi karatun. Amma kwas mai sauƙi zan ɗauka gaskiya. Wannan harkar lafiyar ba da ni ba. Nan kuma zancen nasu ya koma kan kwas ɗin da za su karanta. Firdausu na son karatun da ya danganci harkar lafiya. Tana son ta yi nursing ko midwifery. Idan bata samu ba ma ta ce School of Hygiene za ta je. Hakan ma yana da kyau Firdausi. Baba ya gaya mata a lokacin suna hira, take faɗar abin da take son zama. Ana buƙatar mata a harkar lafiya. Nan da babu ku za ta haifi Abubakar. O ni Zainabu, cewar mama tana katse shi. Wannan zance ba son shi nake yi ba. Abin da ya wuce ai ta dawo da shi? To to afuwa, ai haƙuri Zainabu. Yaran suka yi ta roƙon shi kan ya ƙarasa musu labarin, ya ce ai fafur tunda ba ta so ba zai faɗa ba. Ita ma ta ƙi sauraron sa balle ta yadda a bada labarin. Sai dai ko lokacin da Firdausi ke gaya ma Ashraf burinta, sai ce kar ma ki wahala da kanki yin wani karatu. Ni matata ba za ta yi aiki ba. Ta ji gabanta ya faɗi. Matarsa ba za ta yi aiki ba? Ita Firdausi kenan ba za ta yi aiki ba? Haka za ta zauna jiran gida? Ta zauna ta yi ta aikace-aikacen da ba sa ƙarewa? Ta zauna kamar mama? Ita fara ga Allah rayuwar mama ba ta yi mata ba. Rayuwa irin ta Umma Hauwa take so. Ta zauna sai abin da miji ya samu ya kawo? Idan bai samu ba a zauna ita baza idanu? Ba ka da dama yi wa kanka abin arziki? Komai jira kake a yi maka? Ta san ana yi wa mama noma na wake da masara a gonarsa ta gado a sayar a aika mata kuɗin. So biyu a shekara ne fa, kuma nawa kuɗin yake? Tana gani fa wani lokacin da shi ake haɗa a yi masa kuɗin makaranta ko a sayi wani abin na abinci. Allah ya sani ba za ta iya wannan rayuwar ba. Ba su nemi komai sun rasa ba, amma ba a wadace suke ba. Ba kuma ta raina ƙoƙarin iyayen nata ba, amma za ta so ta rayuwar ta fa haka sarari. Za ta so ta dinga yi masa aike ita ma. Idan wata ya kai ƙarshe ta ɗauko wani abu da ce masa gashi, sa rage wata hidima. Murya a sanye ta ce ni kuma ina son yin aiki. Ni ba na so Fidi. Matata ‘yar gata ce. Ba za ta dinga fita tana shan wahala ba. Kamar mamanmu, housewife ce, ba ta aikin komai, ko aikin gida ba ta yi. Duk wata zan dinga ba matata albashi, sannan komai da take so zan yi mata. Akwai mata irin haka? Da yi tunani. Ƙwarai akwai su. Ga Anti Maimuna nan, ƙanwar Abba. Ta je gidanta lokacin da suka yi junior WAEC ɗinsu. Ita ma ba ta aikin komai, amma yadda take facaka da kuɗi abun ba a magana. Satinta 3 amma bata taɓa ganin Anti Maimuna ta yi shara ba, hatta gado gyara mata ake. Daga lokacin sai tunaninta ya fara sauyawa. To idan za ta samu wannan rayuwar me amfanin karatun? Za ta yi kamar yadda Ashraf ya ce, amma ba mai wahala ba. Za ta yi karatunta ta samu kwalin. Haka nan da ta zo cike JAMB, sai ta saka biology da kuma chemistry a zaɓin farko da kuma na biyu. Abba ya mata tunanin School of Nursing ɗin da ta ce tana so, saboda yadda yake farin ciki, sai bata ce mishi za ta yi ba. Aka dinga cuku-cuku wajen samo mata fom har Allah ya sa aka dace. Sai dai da ta je, shirme ta rubuta a jarabawa don zaɓi katiƙa ta yi. Zaria! Abinda mama ta dinga maimaita kenan da JAMB ɗin ta fito ta ci.
Kuma za ta yi post UME. Duk faɗin makarantun da ke garin nan, Firdausi, sai kin tafi wani garin karatu? Ai mama, BUK ba su bani admission ɗin ba ne. Ba akwai hygiene ba? Ko kuma ki bari wata shekara? Wata shekara kuma? Gaskiya ni dai mama, tun da sun bani, kawai ki bani in tafi. Kwalla ta ci ko mama idanu. Tun da Ashraf ya ce mata ya bar karatun Abuja ya sami engineering a ABU, ta ji ita ma can ɗin take son zuwa. Duk shekarun nan bata taɓa ganin shi ba sai dai hotuna. Shi ya mata wannan suggestion ɗin. Fidu, ko za ki zo ABU? Sai ta ji ta aminta, hakan ya yi mata, ta kuma samu. Sai mama ta ce ta haƙura zuwa wata shekara? Abba ne ya ɗan taushe ta har ta yadda. Da dai namiji ne abban Firdausi. Tura ya mace wani garin akwai saka rashin nutsuwa a zuciya. Ba fa cewa aka yi ta samu karatun ba, wata jarabawa za ta je ta yi, shine idan ta samu za ta je ɗin. Sai mama ta tsinci kanta da yin addu'ar kar ta ci jarabawa, kamar dai ta san abin da zai faru a ƙasa da shekaru 3 da za su gabata. Muddin ta tuna sai ta yi ta addu'a a zuciyarta Allah kar ya ba Firdausi sa'a wannan jarabawa. Amma kuma ya za ta yi da abin da Ubangiji ya kaddara? Abubakar shi ya raka ta yin jarabawa post UME ɗin. Sun sha jira kafin suka samu ta shiga ta yi jarabawa. Tana fitowa suka yi tasha sai gida. Bayan ta samu sunanta ya fito a list ɗin masu yin jarabawa, sai suka hau shiri. Ita kuma mama ganin haka sai ta saduda take bin lamarin da addu'a, duk da hankalinta bai kwanta da hakan ba. Suka fara shirye-shiryen zuwanta makaranta. Ɗan kuɗin da Malam Shu'aibu ya dinga tarawa aka fito da su, aka haɗa da ta masarar da aka saida ma Zainab aka yi hidindimu. Abubakar ma ya ba da ɗan abin da ba za a rasa ba. Babu taimakon wanda suka nema domin a tallafa musu akan lamarin karatun nata. Ko Maimuna ban gaya wa ta samu gurbin karatun nan ba, kin san halinta, sai ta ce komai ita za ta yi. Duk inda na kakare sai ne mata magana. Matarsa ta jinjina lamarin, amma ba za ta ji daɗin ƙin gaya mata ba. Ka san yadda take akan duk abin da ya shafe ka. Haka ne, idan aka kwana 2 zan gaya mata. Kwana 2 da zuwan Firdausu makaranta, suka haɗu da Ashraf. Ya kira ta ya ce mata za su haɗu bayan sallar magariba. Gabanta sai faɗuwa yake. Ta duba cikin kayanta da ta zo da su, ta ɗauki wanda ya fi kowanne sabunta, ɗanki riga da siket ne na material blue color. Yana yi mata kyau idan ta saka. Tana idar da sallah ta saka kayan, ta feshe jikinta da turare, sannan ta shafa hoda ta ɗan saka man leɓe. Kwallin da ta saka da safe yana nan, da haka bata ƙara ba. Firdausi, where you dey go? Ɗayar ɗakin nasu mai suna Alice ta tambaya. Ita ce cikon ta hudun, duk da su biyar ke kwana a ɗakin. Wata ƙawar Alice ɗin Benedita ke squatting da su. Firdausi ta yi mata ƙarya abu za ta je ta saya a shagunan da ke nan jikin hostel ɗin maza Suleiman. Sauran 'yan ɗakin duk ba sa nan dama. Tana fita daga hostel ɗin ta koma gefe ta soma neman lambar wayarsa. Wajen cike yake da jama'a, samari da 'yan mata, sai ka ce ana cin kasuwar dare. Har inda take tsallako ya tsaya yana mata murmushi. Akwai ɗan haske, don haka ta gan shi. Ɗan kyakkyawan saurayi da shi, siriri ba ƙiba. Finally, ya ce da ita, ga ni ga Fidi. Ta yi murmushi tana jin bambara kwai, bugun zuciyarta ta ragu. Ta gaida shi ya amsa da ‘yar dariya kafin ya ce da ita su nemi waje su zauna. Babu wajen zama a nan, don haka sai suka yi gaba. Suna tafe yana janta da hira, nan da nan kuma sai ta sake. Ba su ankara ba suka ga sun yi tafiya mai tsayi, kamar za su shiga department na pharmacy, don haka sai suka jiyo. Ya tsaya a gaban Suleiman Hall, ya sayi wasu abubuwa, sannan ya raka ta ta koma hostel bayan ya gaya mata washe gari zai zo ya nuna mata makarantar sosai. Lemon Fanta ya siya mata guda uku na roba, sai kayan biskit da su alawa, har da wani biredi mai tsire da ake kira McD. Da ya Alice ta yi, amma bata karɓa ba. Ta lura babu ruwan Alice da abin mutane. Komi kankantar abu ɗin na wani ne tana kiyayesa. Dama bata ɗora abinci ba, niyyarta idan ta dawo ta ɗora taliya, akwai raguwar miyar da ta yi ɗazu. Ta ɗauko biredin nata ta soma ci tana kora da lemon. Ta gama ta yi sallar isha, sannan ta karkaɗe gado ta saki net, ta kira Ashraf. Ya katse kira ya kira ta kamar yadda suka saba. You are more beautiful in person. Kin fi kyau a zahiri. Ya ce da ita da dukkanin gaskiyarsa. Firdausu na da wani irin baki mai kyau. Baya cikin mazan da suke son fararen mata ko kaɗan. Kayan da ta saka sun zauna mata a jiki, ta yi kyau sosai. Ta yi mishi 100%. Ya ji ta ƙara kwanta mishi a rai. Ta yi murmushi mai sauti. Ba ta da zaɓi a kan mijin da za ta aura. Kawai ya kasance tsabtsab da shi, sannan kuma ya iya soyayya.
Mai kula kawai, ta kuma samu hakan a wajen Ashraf Mustapha.
To wannan dai haɗi za mu iya cewa faɗuwa ta zo daidai da zama. Sai dai fa ita rayuwa ba ta tafiya sumul ƙalau sai an ci karo da tuntuɓe da hawa da gangara. Shin meye ƙalubalen waɗannan masoya? Ku biyo ni a cikin wannan labari domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.